إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, wanda shine 1 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 21 ko ga watan 5, miladiya shekara 2023, lokacin da muke amfani da shi domin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Muwatta ta Imamu Malik. Allah Ubangiji ya jaddada rahama a gare shi. Muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin abin da za mu karanta, ya sa bakin ya faɗa abin da yake daidai, ya sa kunnuwanmu su ji daidai, ya kuma azurta mu da aiki da daidai din, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin son rai. Allah ya sanya mana albarka baki ɗaya, ya amshi wannan zama namu, ya rubuta mana shi, ya tabbatar da ladar a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka. Rana ita yau mun shiga Kitabul Jana'iz. Mun karanta babin farko kenan a ciki, wanda yake magana kan abin da ya shafi wankan gawa. Ina iya tunawa kamar dai mun kammala hadisin bayanin Asma ko? Za mu shiga gaba ta gaba. An karanta amma lokaci ya yi ba mu samu mu fassara ba. Kafin nan akwai wani dan uwa da yake da buƙatar mu sanya shi addu'o'i, yana da wata damuwa da yake fatan Allah ya yaye masa ita. To muna addu'a Allah ya yaye masa wannan damuwar, ya magance mishi wannan abin da yake damunsa da sauran dukkan masu damuwa a cikinmu. Akwai wanda shi kuma ya ɗaura wata sanwa ce, sanwar ta kusa nuna, to yana fata Allah ya sa ta nuna, kar ta ƙone kuma kar ta caɓe. To muna addu'a Allah ya tabbatar da hakan, Allah ya ida masa nufinsa. Sannan akwai ɗan uwa Malam Shatima, wanda muka sani tun kafin azumi ana ta maganar rashin lafiyarsa, an yi can, an yi can, an yi can, ƙarshe dai an kai shi Saudiya, an kai shi Jidda, an dawo, kuma yanzu dai yana Maiduguri ana da ci gaba da magani. Wanda ɗazu mun samu mun yi magana da shi, yana yi ma kowa fatan alkhairi, yana kuma gaishe da kowa, yana kuma godiya game da addu'a da fatan alkhairi da ake masa. Muna addu'a Allah ya sa jinyar ta zama kafara a gare shi. Sannan idan ba manta ba, jiya mun yi bayanin mahaifin malamin mu Malam Kabiru, wanda shi ma yana nan yana jinya. Muna addu'a Allah ya ba shi lafiya da duk sauran marasa lafiyar mu, gida ko asibiti, kusa ko a nesa, da waɗanda ma suke ɗauke da ciwon ake ɗan gungurawa duka. Akwai ciwon jiki, akwai ciwon gari, akwai ciwon aljihu, kowa da irin nashi. To Allah ya ba mu kowa lafiya, Allah ya yaye mu kowa damuwarsa. Wanda ba mu ambata nasu ba, Allah ya sani, Allah ya biya mu kowa bukatun shi ta alkhairi. A kafin karatu akwai tambaya nake jin rana ita yau da aka ba da. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, an yi bayanin cewa idan matan mutum ta mutu To yanzu ba matarsa ba ne ko ba matarsa ba ce? Wacce ce Hausa mai kyau kenan?
Ba
Na'am?
matarsa ba.
Daga jiha. To yanzu ba matarsa ba ne, an yadda cewa yana cikin Hausa bakwai? Wannan ko da zai samu jiha, sai dai samu jihar Kaduna kenan. Wannan Hausa ce wanda Hausa gwaranci gwaranci ko? Musamman a wannan ƙasar tamu dai ta wannan yankin da ba sai na kira gari ba. An dai gane saƙon aiko? Yau ba ajin Hausa ake ba. Da zan kira garin ta amma na ga an kewaye ni ne ta ko'ina. To yanzu ya maganan da ake cewa matar mutum a duniya ita ce na lahira, ita ce ta lahira ko? Yawwa. Ai wannan ina jin a gabar da masu ganin cewa shi mutum ba zai ma matarsa wanka ba, amma matarsa za ta iya masa wanka ko? Wanda suke ƙoƙarin justifying wannan ra'ayin nasu da cewa ita matar za ta iya mai wanka saboda za ta yi masa idda, shi kuma yanzu ba zai mata wanka ba saboda ba zai mata idda ba. Yanzu kuma ba maganan matarsa ba ce, shine yake tambaya ƙarƙashin wannan. To ai abu ne mai sauƙi, kai ma ka yadda cewa ba matarsa ɗin ba ce. Yanzu matar mutum da ta mutu, in yana lissafa matan shi tana ciki? Idan matar mutum huɗu, matan mutum huɗu sai ɗaya ta mutu, zai iya ƙara aure ko ba zai iya ba? To yanzu mata biyar ya aura kenan. Ashe kai ma ka yadda cewa kenan yanzu wannan ɗin ta mutu, yanzu ta fita daga igiyan mene? Ta fita daga igiyan aurensa. Amma kuma wannan bai nuna cewa kuma ran kiyama ba za su haɗu ba. Amma dai a hukuncin duniya, to yanzu ta fita daga cikin lissafin matansa. Mai mata biyu sai ɗaya ta rasu, idan aka ce yanzu matar ka nawa, zai ce matan shi biyu? Ya ce ɗaya tana duniya, ɗaya tana barzakh. Kaga ai za a ce bai da lafiya, a kai shi asibiti. In a Kano ne a kai shi Dawanau ko? In a nan ne kuma a kai shi Barnawa. To saboda haka abin da ake nufi kenan. Da fatan mai tambayar ya fahimci abin da ake nufi. Na ka ƙara maimaita mana inda ba mu fassara ɗin ba.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون: إذا ماتت المرأة وليس معها نساء يغسلنها، ولا من ذوي المحرم أحد يلي ذلك منها، ولا زوج يلي ذلك منها، يممت فمسح بوجهها وكفيها من الصعيد. قال مالك: وإذا هلك الرجل وليس معه أحد إلا نساء يممنه أيضا. قال مالك: وليس لغسل الميت عندنا شيء موصوف، وليس لذلك صفة معلومة، ولكن يغسل فيطهر.
نعم، وحدثني، ta nan ka fara ko?
نعم.
وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم. Imam Malik ya ji ma'abota ilimi يقولون suna cewa, إذا ماتت المرأة, idan mace ta mutu, وليس معها نساء يغسلنها, a tare da ita babu mata waɗanda za su yi mata wanka su wanke ta, ولا من ذوي المحرم, a wata nuskar ولا من ذوي المحارم, kuma babu wanda zai mata wanka daga cikin 'yan uwanta muharramanta, wanda babu aure a tsakaninsu, أحد, babu kowa a cikinsu, يلي ذلك, wanda yake bin haka ɗin, منها, daga gare ta, wani makusancinta na jini, kusantakar da take ta kai matsayin muharrami, ولا زوج يلي ذلك, kuma babu miji wanda zai mata hakan, to يممت, sai a yi mata taimama, فمسح بوجهها, sai a wanke ainihin wato fuskarta, a shafa fuskarta, وكفيها, da tafukan hannayenta, من الصعيد, daga ainihin bigire na ƙasa ko dukkan abin da ake iya yin taimama da shi ɗin nan. قال مالك, Imamu Malik ya ce, وإذا هلك الرجل, Hakanan shi ma idan mutum ya mutu namiji, walaisa ma'ahu ahadu, babu wani namiji tare da shi, illa nisa'un, sai dai mata, to yammimnahu aidan, to su ma sai su yi masa mene? Sai su yi masa taimama, ba za su wanke shi ba, sai su yi masa mene? Sai su yi masa taimama. Gaba ta farko da Imam Malik ya magana shine akwai sabanin malamai wurin cewa shin mamaci namiji ko mace, muharramansa wanda ba jinsinsu ɗaya ba suna iya mai wanka ko ba za su iya masa wanka ba. Da yawa daga cikin malamai, wanda wannan ita ce fatawar Imamu Malik wanda a kanta yake, duk da yake cewa akwai wasu 'yan mazhaban Malikiyan da ba sa kan wannan, kamar irin su Malam Ashabu, shi yana tare da fatawan Shafi'iyya da fatawan Hanafiya cewa idan mutum ya mutu muharraminsa wanda ba jandarsa ɗaya ba, to ba za su mai wanka ba. Na'am. Yanzu kamar misali namiji ya mutu, babu mazan da za su mai wanka sai gwaggwansa ko kanwarsa ko yassa ko irin waɗannan muharramai. Amma in shi namiji ne ya zama mata, ko in ita mace ce kuma ya zama muharramanta, amma mene? Maza. To a Malikiya da ainihin Hanabila da wasu daga cikin fuqaha suna ganin cewa muharramai za su iya ma muharramin su wanka. Amma Malam Ashabu da shi da wasunsa da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, su suna ganin ba za a yi ba, kawai sai dai miji ya wanke mata, mata ta wanke mijinta, amma bayan nan kuma to sai dai taimama. Allah sa mun fahimta. Sai dai idan ƙasa da shekara 7 ne, to babu matsala, kowa zai iya wankewa, namiji ko mace, ba tare da lura da jinsi ba, namiji ne ko mace ne. Ina fata mun fahimci wannan. Kenan Imamu Malik kun ga ya tabbatar mana da abin da shi yake kai shine idan namiji ko mace ta mutu babu jinsin da za su wanke ta, kuma babu muharrami, kuma babu mene, kuma babu miji. Kun ga shi duk ya yadda da wannan, sabanin abin da muka karanta na wanda suke ganin cewa miji ma ba zai wanke mene, ba zai wanke mata ba. Amma ba shine zance mafi inganci ba. Zance mafi inganci shine miji zai iya wanke matarsa kamar yadda ita ma za ta iya wanke shi. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, wa laysa yawa, amma za a yi wankan ne a saman tufafi su muharraman. Ba za su yi shi kamar yadda ake yi ma maza, za su wanke maza ba, mata za su wanke mace. A'a, za a yi amma fauqa thawb, a saman tufafi. Walaysa li ghuslil mayyiti indana shay'un mawsufun. Imam Malik ya ce a wurin mu babu wani, wato babu wani yanayi da aka siffanta cewa lalle sai a irin wannan yanayin ko a irin wannan sifar za a mamaci wanka. Amma sai dai ya ce wa laisa lidhalika sifatun ma'luma, babu wata sifa sananna a ilmance a wurin ma'abota ilimi. Kawai dai abin da ake buƙata, walakin yughassal fa yutahhar, shi dai mamacin lalle a tabbatar da an wanke shi, kuma a tabbatar da an mene, an tsarkake shi. To saboda haka babban abin da ake buƙata a mai tsarki, a mai alwala kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Sannan a fara kamar yadda Annabi ce bima ya miniha, a fara da damarta lokacin da ake maɗiyarsa wanka. To duka waɗannan abubuwan za a mene, za a kula da su. Amma sai an ɗaura shi akan gado ne, a ƙasa za a ajiye shi, a'a ya za a yi, duka wannan ya ce babu wata siffa wadda za a ce yin haka shine sunna ko yin haka ya fi lada. Allah sa mun fahimta. Dan za ga mutane in ka halarci wankan gawa daban-daban na mutane, za ga kowa da wani salo ko yanayi da suke yi. To in dai an samu waɗannan abubuwan, to wanka ya samu. Ba za ka ce tun da kai ba haka kake mamacin ba ka ce an yi bid'a. Shine abin da Imamu Malik yake nufi. Kusan a nan ne kuma Ya yi babin shi na ƙarshe game da abin da ya shafi wanka da waɗannan hadisan. Baiwa tana iya ma ubangidanta wanka ko da ya haihu da ita, ko da ya haihu da ita, ta zama Ummul walad ko? To duk da haka za ta iya masa wanka. Hakanan bawa zai iya ma baiwa, baiwa za ta iya ma bawa. Kun ga ba muharramai ba ne kuma ba jinsi ɗaya ba, amma kasantuwar ubudiyya yanzu ta mai da su sun zama aji ɗaya, ba kuma ajin tubarkalla ba. Saboda suka ce fuqaha to za su iya ma junansu wanka. Akwai yanayi da ke faruwa game da abin da ya shafi wanka ɗin nan, sai mutum ya mutu amma gangan jikinsa babu ita gaba ɗaya. Irin wannan ya faru lokacin da bamabamai suke tashi, ana yin hatsari, ana yin abubuwa iri-iri, kaga ba a samu cikakken mutum ba. To ya wankan shi da sallan shi zai kasance? Na'am. Ko a samu mutum kawai kan shi kawai aka gani. Kaga wannan kai ma?
Ta faru da ni wanda muka yaron da muka yi accident da shi a 98.
Na'am. Kaji tarihi ya taso. Na'am. 98.
Eh, mun je Bauchi ta'aziyya, ana dawowa nan wannan abin da gab dai da shi Amala. Nan muka yi accident cikin dare ƙarfe 2.
Na'am.
To shi dai ya ƙone burn to ashes.
Ya salam.
Gaskiya wanda duk yake da wannan abun nan ya san an yi haka.
Na'am. Ala lokacin muna yara kuma ala kulli hal, idan aka samu irin wannan, to malamai suna da maganganu guda biyu a kai. Magana mafi ƙarfi ita ce, idan abin da aka samu ya fi yawa na jikin mamacin, to za a mai wanka, za a mai komai da komai. Amma idan abin da aka samu shine mafi ƙaranci akan abin da aka rasa, to ba za a yi masa wanka ba, ba za a yi masa wancan abubuwan ba. Yanzu ya zama an samu wani ɓangare ne kawai na mutum. Sannan suka ce to kuma idan an gutsutsura mutum ne ba, wasu suka ce in gutsutsura shi aka yi, to yanzu ba za a masa komai ba ko da an samu abin da ya fi yawan jikin. Wasu suka ce a'a, ba bambanci, wanda kamar Abul Walid Albaji a cikin Almuntaka ya kawo matsalar. In dai an samu ko da an gutsutsura ne, suka ce za a yi gwargwadon abin da za a iya, za a mai sallah, za a sanya shi cikin likafani a je a binne shi. Wato ita mutuwar nan da ake ta magananta ba a santa. Mutuwa da yawa da mutane suke cikin gata ba ake yin ta. Babban gata dai a cika da imani, amma a samu gawar mutum lafiyayya cikakkiya, a wanke ta, a yi mata sutura, a raka ta makwancinta, shi ma arziki ne fa. Wannan kenan. Abu na ƙarshe da za mu ɗan yi tsokaci kafin mu shiga babin gaba shine, sai mutum ya mutu a samu gawa kuma ba a san wani irin mutum ba ne. Allah sa kun fahimta. To wannan bai wuce a samu mutum cikin halayya guda uku. Na farko, kana iya samun cewa mutane ne musulmai, an yarda musulmai ne, sun yi tafiya ko suna wani wuri, a cikinsu akwai wanda ba musulmi guda ɗaya ba, kuma dukansu suka mutu, kuma ba a iya tantance a cikinsu waye musulmin waye ba musulmin ba. Allah sa kun fahimta. Eh, an yi dukansu musulmai ne, amma akwai a jihun baya guda ɗaya, to kuma dukansu sun mutu. Ka ɗauka ka ce ina karatu. Kuma dukansu sun mene? Sun mutu. To saboda haka yanzu ya za a yi? As'alukum. Yawwa, yanzu shi ɗayan nan ba zai ja musu ba, sai a yi yaya?
Za a wanke su duka a yi musu sallah, amma wurin addu'an a nufacin musulman kaɗai. Ba a yi ta'ayini ba, amma a niyya ba duka ake nufin rahamar ta same su, banda shi wane, banda shi aljihun bayan. Kun ga wannan da sauƙi ai. To sai zama na cewa mutanen kuma dukansu ba musulmai ba ne, amma kuma musulmin guda ɗaya ne. Yakan faru irin tafiya ta ofis ko tafiya ta abubuwa iri-iri. Amma nufin sai a ce eh, gashi nan duka sunayen an duba an gani, ga sunan dukkansu ba musulmai ba ne, amma sunan musulmi ɗaya ne, gashi nan a manifest an gani. Amma ba a iya gane wane ne musulmin, wane ne wane ne. To ya za a yi yanzu? Kibiya can ka ce mana majority, to yanzu kuma minority, yanzu ya za a yi? To sau aka ce ka'ida shine ma kaɗan shi zai bi masu yawa. Yanzu shi shi kaɗai ne, su kuma can su ne masu yawa. Suka ce kai abin da za a yi dai ya haƙuri, shi kuma amai salatul ga'ibi kenan. Dan yanzu shi kaɗai kuma a ce duka waɗannan sun samu sallah da wanka da komai da komai. Amma da wasu da cikin malamai suka ce a haɗa duka a yi musu abin da ya kamata. Wani ya ce yawwa. Haka wasu malamai suka ce a haɗa. Sai kuma zai iya faruwa ka samu mutum shi kaɗai ne ya mutu, an tsince shi, amma ba a san musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Shi kaɗai ne yanzu aka tsinta. Ba kowa za ka gano alamar sallah a goshin shi ba, ba kowa za ka ga alamar sallah a kafan shi ba. Haka ne ko? Da wannan ta goshi ne ma za ka iya cewa bai sallah, kuma Allah ya fi ka sallah. Ko haka ba ne? Kai ka san ya fi ka sallah, amma kuma goshin shi ba komai. To sai ya zama na cewa musulmi gashi nan ya mutu, amma an kasa gane cewa shi wane ne. Shine sai su malamai suka ce abin da za a yi shine sai a duba a ga a wata ƙasa aka same shi, a wata anguwa aka same shi. Sai aka tsince shi a anguwar mutanen ko kusa da anguwar mutanen, sai a yi ilhaƙinsa zuwa ga mutanen. Na? Sai a ilhaƙinsa zuwa ga mutanen. Kun ji wannan magana ta farko? Wasu suka ce a'a, sai a duba wandansa a gani an mai kaciya ko ba mai kaciya ba. Ma'ana wata alama da ke nuna cewa alama ce ta suwa, ta musulmai. Ƙarƙashin wannan, matasa masu shiga irin na arna, da wando da aski da hannu an saka abubuwa, wuya da sarƙa, abubuwa irin na arna, in ba don ka san shi ba wannan ba za ka ce shi musulmi ba ne. Kaga masu irin wannan, Allah ya kiyaye, in ta faru hukuncin su hukuncin arna. An tsince shi a wurin da an kasa gane shi wane ne, kuma ba za a duba anguwar da aka tsince shi ba bisa wannan fahimtar cewa me za a duba alamarsa mai ta nuna.
Shi shuka shi kawai za a yi.
Sai a gan shi kawai gashi nan ne malam aski gashi nan da sauran su da yaran suke, to ya ja ma kan shi, sai a shuka shi shukan dusa kenan wanda ba za ta fito ba. Wasu malamai suka ce kai yanzu dai abin da za a yi kamar yadda na faɗa, sai a duba mafiya yawancin mutanen garin wasu iri ne ko kusa da garin wa suka fi yawa. Kana iya samun garin akwai musulmai akwai wanda ba musulmai ba, suwa suka fi rinjaye, to sai a mai hukunci da wayannan wayanda suka fi rinjaye. Ashe wannan za mu fahimci cewa ka mutu gawarka ta fita daga dukkan wayannan saɓanin malaman, ba wani tunanin wane ne kaza ne, an san ka a wanke ka cikin sutura, ba kankanin arziki ba ne. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya mana gata a raye, ya mana gata bayan mun mutu da lokacin mutuwa da bayan tashi. Mu je babin gaba ko?
باب ما جاء في كفن الميت.
Na.
حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفن في ثلاثة أثواب بيض سهولية ليس فيها قميص ولا عمامة.
Na.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: بلغني أن أبا بكر الصديق قال لعائشة وهو مريض: في كم كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالت: في ثلاثة أثواب بيض سهولية. فقال أبو بكر: خذوا هذا الثوب لثوب عليه قد أصابه مشك أو زعفران، فاغسلوه ثم كفنوني فيه مع ثوبين آخرين. فقالت عائشة: وما هذا؟ فقال أبو بكر: الحي أحوج إلى الجديد من الميت، وإنما هذا للمهلة. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال: الميت يقمص ويؤزر ويلف في الثوب الثالث، فإن لم يكن إلا ثوب واحد.
Ma ja'a fi kafnil mayyit, wannan kuma zai mana bayani takaitacce game da abin da ya shafi sanya ma mamaci likkafani, sanya masa likkafaninsa, tufafinsa na ƙarshe. Wa haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kuffina fi thalathati athwabin bidin suhuliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi masa sutura cikin tufafi guda uku, bidin farare, suhuliya, wanda suhuliya saƙa ce wanda ake yin ta a Yaman kuma da auduga ake yi. Abinda ake nufi wato tufafin da aka saƙa shi da auduga, wanda ana yin sa ne a wannan lokacin, ana kawo shi ne daga ƙasar Yaman. Amma abin nufi da a taƙaice tufafi farare wanda aka saƙa su, saƙa ce kuma ta auduga, da auduga aka yi shi. Laisa fiha qamisun wala imama. A cikin wa'annan tufafin guda uku babu riga kuma babu rawani. Ƙarƙashin wannan za mu fahimci cewa amma annabi sutura da fararen tufafi, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan haka. Amma ba wajibi ba ne sai an ma mamaci sutura da fararen tufafi, ana iya yin shi da kowanne, amma yi da fari ya fi falala, kasantuwar shi ne wanda Allah ya zaɓa mafiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ana iya yi da wani wanda ba fari ba. Kawai Imamu Malik shi yana ganin cewa ba za a yi da yalo haka ba, saboda yalo kamar kala ne na ado, wanda a wancan lokacin mata sukan saka da ado ne. Ya ce to mamaci shi kuma ba ana buƙatar kayan kwalliya ba ne, kayan ado, ba za a yi masa da wannan ba, yana ganin makaruhi ne. Amma annabi ya mai sutura da tufafi farare guda nawa? Guda uku, babu riga babu rawani. Malamai sun fahimci wannan gaba ta babu riga babu rawani ta fuska guda biyu. Wanda suka fahimce shi akan cewa kwata-kwata cikin likkafanin babu riga babu rawani, kenan tufafin guda nawa ne? Guda uku ne. An yanka shi, an yi kwarjalle, an yi gyauto, kuma an yi mene? An yi babban uwar da take lullaba mutum, wanda jera su za a yi. Haka jera su, ga kwarjalle shine a sama, ga gyauto, sannan ga mene? Ga wancan ɗin. In aka ɗaura mamacin, a rufe wancan, a rufe wancan, a rufe wancan. Shi babban ana so mai yawan ya zama shine a wurin ina? A wurin kai. Ta wurin sai a lulluɓe shi kamar yadda dai muka ga ana yi. Kenan babu riga babu rawani, ƙwara nawa kenan? Ƙwara uku. Wanda wannan shine jumhur suka tafi a kai. Amma wasu sai suka ce laisa fiha ima qamisun wala imama, abinda ake nufi a cikin uku babu rawani babu riga, ba kore rigan da rawanin aka yi ba. Allah sa kun fahimta. Kaza guda uku, amma cikin ukun da aka lissafa ba kaza ba kaza, ba ana nufin shi bai cikin mene. Kamar yanzu ne ce maka a cikin masallacin nan waɗanda suka zo karatun nan mutane kaza ne, amma banda yara ƙanana. To banda yara ƙanana zai iya ɗaukan babu su a cikin adadin, amma akwai su a cikin mene? A cikin masallacin.
Zai iya ɗaukar kuma gaba ɗaya a masallacin mene? Babu su. Allah sa kun fahimci abin. To haka wasu suka ce laisa fiha imamatun qamisun wala imama, ba an kore riga ba ne, ba an kore rawani ba ne, amma ba sa cikin mene? Ba sa cikin ukun. Suka ce kamar faɗin Allah madaukakin sarki, khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawunaha. Allah ya halitta sammai ba tare da wani ginshiki da kuke iya gani ba. Ma'anarsa biyu, ko dai akwai ginshikin amma ba kwa iya ganinsa, ko kuma kwata-kwata ma babu mene? Babu ginshikin, bi ghairi amadin tarawunaha. Wannan kowanne kuma aya ce, ga ginshikin amma ba taɓa karo da shi ba kuma ba a ganin shi, shi ma aya ce. Ko kuma kwata-kwata ma babu shi amma shi aka yi bi ghairi amadin tarawunaha. Suka ce to nan ma ba riga ba rawani, abin da ake nufi kenan. Ban san ko kun fahimci abin da malaman nan suka yi ba, amma shi wannan zancen dai ba shi ne zance wanda ya fi ƙarfi ba. Mun fahimta ko? Ba shi ne zancen da ya fi ƙarfi ba. Tufafin nan guda uku shi aka fi so a yi, in ya wuce haka ba a yi laifi ba, kamar yadda wasu malamai suke faɗa. Amma a yi maka yadda aka yi ma annabi, ai ya fi ko? Ya fi. Ana ɗinkawa ko ba a ɗinkawa? Ba a kai matela? Ibn Abdulbarri a cikin sharhinsa na Muwatta al-Istidhkar, ba a Tamhid din ba, shi a cikin bayan nakalto zance a inda ma yake cewa wa qad ajma'u, cewa malamai sun yi ijma'i akan mene? Allah tukhaqal lafa'if, cewa likafani kwata-kwata ba a ɗinka shi, ba shi da alaka da mene? Da ɗinki. Hatta masu ganin ma za a yi rigan, a yi kazan rigan ko da wuyan kawai za a irin rigan yara ta takarda da ake ƙoƙarin yi. Ina fata mun fahimta, wanda za a yi kawai a sa kai shi. Matsala ce da wanda take da faɗi, amma ga abin da Aisha ta ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sutura da tufafi guda nawa? Guda uku. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala balaghani anna Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wato Abubakar as-Siddiq Allah ya kara masa yarda, cewa qala li Aishata, ya ce ma Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, wa huwa maridun, a lokacin da ba shi da lafiya, rashin lafiyarsa ta ajali, rashin lafiyarsa ta ajali wanda yake ciki, ya tambaye ta fi kam kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin tufafi nawa aka ma annabi kafani. Da shi kun ga abokin annabi ne, amma me yasa ya tambaye ta duk da ke diyarsa ce? Kun ga na farko ita annabi ya rasu a ɗakinta, kuma ya rasu a ranar kwananta, kuma a ɗakinta, kuma a ranar kwananta, kuma a kan ina? Kan cinyarta. Duk da yake bata mai wanka ba, amma tana kusa da wannan al'amarin. Shi Abubakar lokacin da aka yi shi ma baya wurin, ana can wurin bai'a da sauransu. Kenan sai tambaye ta saboda kusancinta da al'amarin, ta ba shi labarin abin da ta ji da abin da ta shaida. Faƙalar sai ta ce fi thalathati athwabin bidin sahuliyya. A cikin tufafi uku ɗin nan wanda saƙa ce ta auduga sannan kuma farare. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce khudhu hadha thawba, to ku amshi wannan tufafin. A thawb li thawbin alaihi ko wato ga wani tufafi da yake tare da shi, mayafin da yake tare da shi wanda ya jinya da shi, ba sabo ba kenan. Qad asabahu mishkun aw za'faran, wani nau'i na kalan turare ya taba shi. Mishkun aw za'faran nau'i ne na kalan turare wanda yake bayyana a jikin tufafi.
Ya ce to ku anshi wannan kayan wanda na ɗan kwanta da su, na ɗan yi jinya da su, suna jikina, ga ɗan abin turare ya ɗan canza shi, to fagsiluhu, ku je ku wanke shi. Thumma kaffinuni fihi, sannan ku yi min likafani a cikinsa. Ma'a thawbaini akharaini, ku haɗa tare da wasu tufafin guda biyu. Yanzu wannan na jikin nashi da aka cire, to shi a je a wanke shi ya zama yana cikin na uku, sai a nemo cikon guda nawa? Cikon guda biyu, sai a haɗa. Shi ma ƙoƙarin koyi da sunna, a yi masa irin na fiyayyen halitta, sirikinsa kuma abokinsa, amininsa. Faƙalat Aisha, sai Aisha ta ce, wa ma hadha? To wannan tufafin kuma ta ga wanda ya ce a mai likafani da shi, to ai ya ɗan kwana biyu, sannan kuma ga ɗan abin jinya a jikinsa, me yasa ba za a sanya mashi sababbi kalba shi ma duka ukun a haɗa? Ce to wannan fa. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce, alhayyu ahwaju ila aljadid min almayyiti, rayayye shi ya fi buƙatan sabon tufafi fiye da mamaci. Saboda rayayye shi ke buƙatan ado, shi ke buƙatan shiga cikin mutane, shi ne ake ganin zai iya rayuwa na wasu kwanaki da zai iya cin moriyar tufafi. Amma shi mamaci kwanan shi ya ƙare, kuma cikin ƙasa za a mene? Za a turbuɗa shi. Ya ce wa inna ma hadha li muhlatin, wannan da kike gani kawai za a samu kawai shi maganin ruwan ciwo ne kawai da maganin ƙasa, ba abin ado ba ne. Kawai za a sanya shi ne a jikin mutum, ciwon da ke jikin shi kawai zai tara menene? Zai tara ruwa ko wani datti ya kada ya fito, sannan kuma ƙarshe ina zai koma? Ƙasa zai koma. Ce ba na buƙatar wani sabon tufafi. Kuma hakan aka yi masa. Malamai suka ce wannan mayafin da ya ce a yi masa da shi, saboda ya je ya ƙoƙa da shi, ya yi ibada da yawa da shi, ya yi aikin hajji, ya yi abubuwa, to yana son albarkan wannan ibada da ya da wannan tufafin ya zama ya koma da shi wurin Ubangiji. Mun gane ko? Saboda haka idan baka tsoron mutuwa sosai, ba laifi ba ne idan ka je ka yi aikin hajji, ka yi umara, ka je ka dawo, ka ɗauko ka ce to ga wannan, ka bar wasiya a saka maka shi cikin mene? Cikin likafanin ka. Ma Tukur ya ina ba zai yi wani. Mun sani ko ma Tukur ka canza yanzu, kana nan akan bakanka ai. Yawa. An Tukur ya ce shi ba wani ga maganar likafani, kawai in ya mutu a neman mushi, amma dai shi kam ba laifi ba ne ka ɗauko wannan ka ce to gashi wannan, ka bar wasiya a yi maka amfani da shi. Kun ga sai ya zama gyautanka ko ya zama kwarjallanka, amma dai ka san ba zai lulluɓe ka matsayin babban ba. Kai ma kai koyi da irin wannan ɗin, ba laifi ba ne. In kuma ba ka yi ba ma, shi ma ba ce ka yi laifi ba. Na sa ne ma ko? Ka ce ma ne ma Tukur. Wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. Hadisin mu na ƙarshe a babin, wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Humayd bin Abdurrahman bin Auf an Abdullah bin Amr bin al-As annahu qala al-mayyit, cewa mamaci, yuqammasu, ana iya sanya masa riga, wa yu'zaru, kuma sai a sanya masa gyautu, sannan wa yulaffu fi thawbi athalith, sai a lulluɓe shi, a kulle shi a cikin tufafi na nawa? Na uku. Fa in lam yakun, idan ba a samu ba, illa thawbun wahidun, sai tufafi guda nawa? Guda ɗaya. To kuffina fihi, sai a lulluɓe shi a cikin wannan tufafin guda ɗaya. Kun ga yanzu a nan wurin an kawo maganar cewa yuqammas ko, kenan za a sanya masa riga, wanda a wurin Imamu Malik da Abu Hanifa suna kan wannan. Imamu Shafi'i yana fahimtar cewa ba za a yi masa riga ba, ba za a sanya masa rawani ba. A Malikiya suna ganin za a sanya rigar kuma a ƙara da mene? A ƙara da rawani. Kenan sai zama guda nawa? Sai zama guda biyar. Wannan matsala ce ita ma wanda malamai suke da saɓani, wasu kuma sun taƙaita kawai akan mene?
Kan riga, amma banda mene? Banda rawani. Ita ma kuma rigar ba riga irin wannan mai hannu, mai wuya, mai aljihu ba. A riga kawai wanda ake dan saka ta a matsayin riga wanda akwai wuya kenan, amma babu hannu, babu aljihu, babu shige, babu wayannan al'amura. Abul Walid Albaji a cikin Almuntaka shi yake cewa duk da an yi maganganu da yawa, amma an rinjayar da rashin sanya riga da rawani. Amma shi sai yake cewa shi a wurinsa shine a wannan matsala ana iya sanya ma mamaci riga, amma ba irin wannan riga ba, mun fahimta, wadda kawai za a dan huda a sanya masa. Ya ce shi dalilinsa a nan guda biyu ne. Dalili na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an sanya ma Abbas riga, an ɗauka riga an lulluɓe shi da ita, da kuma Abdullahi bin Ubayy bin Salul wanda ya nemi alfarma na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma in ya mutu a bashi mene, Annabi ya taimaka masa da mayafinsa a binne sa da shi ko rigarsa. Duk da yake baban shi shugaban munafukai ne, amma kuma Annabi sai ya amsa masa wannan alfarman. Malamai suka ce saboda lokacin da Hamza ya rasu an rasa abin da zai lulluɓe shi, kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul shi kuma dogo ne, saboda tufafinsa zai lulluɓe wane? Hamza. Ya ɗauka tufafinsa ya mene? Ya ba da aka yi wannan. Kuma shi ma sai ya nema a maida masa biki. Annabi saboda halasci irin nasa shi yasa ya yi wannan. Kusan har an je an saka shi a rami, Annabi ya je ya ɗauki rigarsa aka lulluɓe shi da ita, aka ƙarasa lulluɓe shi. Ya ce to dalilin wannan shine yake da fahimtar ana iya sanya ma mamacin mene? Mamacin riga. Allah shine mafi sani. Wanda yake cikin harami ba a sanya masa komai, da nashi za a je a kai shi. Hakanan shahidi da nashi za a kai shi. Amma ba da kuma za a yi masa wankan kuma a yi masa wani abu, an yi laifi? An yi laifi? Amma wannan hukuncin shi an ɗauke masa, kuma shi ya fi masa falala. Amma in an yi kuma ba za a ce an ɓata masa shahadarsa ba. Da mai harama da wanda ya mutuwan shahada, su a cikin tufafinsu shine likafaninsu, za a sitirta su da shi. Ina fata mun fahimta. To a lokacin da mutum ya mutu kuma babu rigar da za a mai likafani fa, babu ganyen da za a lulluɓe shi, to yaya za a yi da shi? Hala wani abin da zai fara zuwa masa, to ta yaya ma? Wanda bai san rayuwa ba zai ce to ta yaya haka zai faru? Wasu daga cikin malamai, kamar yadda Muhammad Salih ibn Uthaymin a cikin sharhinsa na Muwatta ya kawo, cewa wasu daga cikin malamai suka ce idan duka hakan ya faru, an rasa ganye, an rasa komai, suka ce to sai a samu ƙasa, sai a kwaɓa ta, to sai a shafe jikinsa da ita, a shashafa masa. To ita ce a madadin mene? A madadin likafaninsa.
Farin ƙasa?
Kai ka sani. Wai tambaya ke, wai farar ƙasa? Haka wasu malamai suka ce. Amma dai shi bai goyon bayan wannan magana. Ya ce ai wannan ai ɓata mamaci ne. Duk da yake minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum, amma yanzu an gama wanka, komai lafiya lau, kuma a zo a shafe shi kuma da mene? Da ƙasa. Kun ga abin yayi wani iri. Ya ce a'a, shi yana da fahimtar cewa a binne shi haka nan uriyana, ƙarshen tika-tika, da kai da aka rufe da rigar da wanda aka sanya shi uriyana, duka yaya za a tashi? Da likafanin za ka fito kabarin kai ma? Ya ce to ai shi kenan kawai, fattakullaha, kar a wani ɓata mai jiki, a saka shi haka nan. Allah sa kun fahimta. Shi da shi Usaimin ke ba da labarin cewa mutum zai iya mamaki, ya ce amma a rayuwa komai babu abun mamaki. Ya ce an ba su labari Ya taɓa faruwa da wasu fatake masu zuwa suna siyo harawa su kawo gari. A hanya suka haɗu da 'yan fashi marasa imani akan rashin imaninsu. Bayan sun ƙwace musu kayansu da komai da komai na kasuwanci, tufafin ma da aka ce ku cire dukkansu, aka musu zigidir har tufafin duka an ƙwace. Ce to ku kama gaban. Ya ce wannan abu ne da ya faru, ba wai an ce ka ce ba. To haka nan mutanen suka fara tafiya, suka fara tafiya, suka je har gida, amma da suka je sai aka tsaya a bayan gari, aka jira dare ya yi, sai aka aika manzo, sai ya tafi gidajen abokanan kasuwancin, to amma ma Alhaji wani wata riga. Hakan aka amso musu mene riguna suka sanya ko mayafi kafin suka shigo gari. Ya ce to yanzu irin wannan idan ya faru a hanyar tafiyarsu kuma sai wani ya mutu fa. A hanyar tafiyarsu sai wani ya mutu, sai su fasa binne shi. Kun ga ashe abu ne mai sauƙi zai iya faruwa, mutum ya mutu a rasa komai da za a rufe shi. To sai a je sai a sanya shi a cikin kabarinsa, haka nan a yi masa dukkan abin da ya kamata a yi masa. Allah shi ne mafi sani. Muna da lokaci? Laraba, muna da lokaci. Saboda wani abin da ya shafi wanka mun gama shi ko da abin da ya shafi likafani. Saboda duniyan nan bar ka ɗaukanta a hankali. Duk isan mutum kawai kafin ka mutu ne. Wanda kake kafafa kake ganin kai baka isa kai sahu da shi ba, bai saka bashi hannu ba. Wasu akwai wasu mutane masu ji da kai da raini malam. So ya samu wata ƴar dama, wataƙila mutumin da kake rainawa ya fi ka matsayi wurin Ubangiji. Ana mai sallama wa alaihi salam, bai ishe shi ma kallo ba, balantana ma ya bashi hannu, balantana ma ya yi sahu da shi. To sanda za ka mutu kuma ƙarshenta wanda bai isa ya ma gaisa da kai ba, shi zai zo ya juya ka, shi zai zo ya taɓa al'aurarka, baka isa ma ya taɓa jikinka kai tsaye kuma yanzu da hannun shi ba, ya sa tsumma, ya sa hand glove ya rufe. To ina amfanin kuma girman kai? Duk wanda kake ganin isassun ne, ba da su ake wanke ka ba, ko da su ake yi? Sun ma iya ne? To saboda haka da iyalan naka da 'yan uwan naka da abokanan naka na harka, yanzu kai kuma ba wani business kuma tsakaninku da su ya kare. Wani ma kafin a wanke kina tunanin ya za a kuɗin shi na wurinka su fito ne. Wallahi ba tunanin ya za a wanke kan a gama ba shine matsalar shi ba yanzu. Yanzu kai kawai game over, an gama. Shi yanzu ta wata fuska ma zai kalli iyalanka ya ce yana bin ka bashi, gashi ba rubutu, gashi wallahi wani lissafin shi kawai kenan. Wani kuma kuɗin na wurin shi, shedan ya fara ruwa, tun ya za a iya danna wasu miliyoyin ne. Yanzu duka kuɗin nan zai ba da, yanzu kaza. Wallahi da yawa haka ne. Ƙalla man tajid wanda ka mutu abokin hada-hadar ka ne, wanda yanzu kuma kai ɗin ne kawai a gabansa. Wani zai yi kuka da cewa kash, to kuma yanzu gashi muna wani na taimako na yanzu ya mutu. Amma talakawan da kake ganin cewa su ne ba komai ba, su ne suke jimamin na gaske. To saboda haka mu bi duniyar a mene a hankali, mu mutunta al'umma, mu darajta junanmu. Allah ya sa mu dace. Ina jin a cikin 'yan mintunan da suka rage muna iya karkare wannan babi ko? Bismillah.
باب المشي أمام الجنازة. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يمشون أمام الجنازة والخلفاء هلم جرا وعبد الله بن عمر. وحدثني عن مالك عن محمد بن المنكدر الربيعة بن عبد الله بن الهدير أنه أخبره أنه رأى عمر بن الخطاب يقدم الناس أمام الجنازة في جنازة زينب بنت جحش. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة أنه قال: ما رأيت أبي قط في جنازة إلا أمامها. قال: ثم يأتي البقيع فيجلس حتى يمر عليه.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: المشي خلف الجنازة من خطأ السنة.
Na'am, almashu amamal janaza, yin tafiya gaban gawa. Wato matsala ce da malamai suka yi ta maganganu, wai shi ta gawa idan aka ɗauko ta a ina ya kamata a yi tafiya, a gabanta ko a bayanta? Masu ganin cewa a gabanta ya kamata a yi tafiya suka ce ai su masu raka gawa kamar masu nema ma gawa ceto ne, tunda su za su je su yi mata addu'an nema mata ceto. Shi kuma mai neman ceto ai ba a baya yake zuwa ba, shi ke zuwa a ina? A gaba gaba ya je ya nema ceto. Suka ce to ana yin tafiya ne a gaban mene? A gaban gawa. Amma matsala ce wadda take wasi'a. Ruwa ne na sama? Na matsala ce wadda malamai suka ce ana iya tafiya a gaba, ana iya tafiya a baya, ana iya tafiya ta damanta, ana iya tafiya ta hagunta, gwargwadon yadda mutum ya samu yanayi, gwargwadon yadda dama ta ba mutum. Kai ka sani cewa yanzu akwai rasuwar da idan aka yanka ce a gaban za ka tafi ba ma zai yiwu ba, sai dai ka fasa tafiya. To zance mafi inganci shine a ko'ina ana iya tafiya. Akwai hadisi da aka samu ciki akan cewa arrakib khalfal janaza, shi wanda yake kan abin hawa to shi zai tafi a bayan gawa, amma wanda yake tafiya a kafa shi kuma yamshi haifu sha'a, haka ma qala rasul, shi kuma zai tafi ta yanda ya so, ko ta gaba ko ta baya ko ta dama ko ta hagu, ala kulli hal gwargwadon yanda yanayi ya ba da. An fi so kuma a tafi makabarta a kafa fiye da a tafi a kan abin hawa. Amma idan buƙata ta kama na ɗaukan gawar a cikin mota to ba laifi ba ne a raka, amma in ba nisan ya kai nisa ba to an fi so a tafi a mene? A tafi a kafa, nuna ma Allah cewa kai bawa ne, ba tafiya ce ta biki ba, ba tafiya ce ta jin daɗi ba, tafiya ce ta ƙanƙan da kai da nuna cewa ai in motar shi hala wanda kuka ɗauka motocin shi nawa. To ana so ne a ji cewa yanzu fa bawa shi bawa ne, wata ran shi ma yanzu shi ne kaza. Amma kuma za ta makabarta ana ta shiga mota, ana ta kaza, ana ta hira, ana kaza, kamar za ta fi ɗaura aure, to an rage ma zuwa makabartar sirri da hikimar da ke cikinta. Amma idan akwai buƙata to la ba'as, ba haramun ba ne. Haka ne ko? Wannan hadisi daga Yahya an Malik an Ibn Shihab an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakrin wa Umar kanu yamshuna amama janaza. Yake cewa da Abubakar da Umar da manzon Allah sun kasance suna yin tafiya a gaban janaza. Sukan tafi a ina? A gabanta. Yahtamil annahu ra'ahum jami'an, ko dai ya gansu tare lokaci guda suna gaba, ko kuma ra'ahum infiradan, ya gansu daban-daban. Wata ran ya ga annabi, wata ran Abubakar shi ma an yi rasuwa ya gan shi a gaba. Wal khulafa ko da sauran kalifofi, halum majarra da sauransu, wa Abdullahi bin Umar. Kenan an kawo wannan hadisi ne dan a nuna halasci na yin tafiya gaban mene? Gaban gawa. Wannan kuma bai hana cewa a yi tafiya a ina? A bayanta. وحدثني عن مالك عن ابن المنكدر عن ربيعة بن عبد الله بن الهدير أنه أخبره أنه رأى عمر بن الخطاب يقدم الناس أمام الجنازة. يا عمر بن الخطاب yana gabatan mutane a gaban janaza da aka ɗauko, fi janazati Zainab binti Jahshin, lokacin da za a kai Zainab bintu Jahash al-Asadiyya Ummul mu'minina radiyallahu anha bintu Umayma binti Abdul Muttalib, wanda sun haɗa kaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi ya aure ta, ita ce matar Zaidu ɗin nan. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, wanda aka ɗaura aurenta daga sama. To ita ce wannan Zainab bintu Jahash. Idan su Aisha suna mata gori, ita ce kaɗai budurwa Ita kuma ta ce ita kaɗai ce ba aka yi aurenta daga saman bakwai, wanda aka ɗaura daga sama, ba gora ba sweet, ba wakili ba wali, kawai daga saman bakwai aka ce zawwajnakaha. Ai ba tana da abun magana ita ma ko? To a lokacin da ta rasu, wa ya biya sadakinta? Yanzu dai ku kyala wannan, mu samu mu lallaba, mu lallaba mu karasa babin nan. To an gan shi a gaban gawa yana tafiya. Me wannan yake nuna kenan? Halascin tafiya a gaban gawa, kuma akan wannan Umar dan Khattab yake. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة قال ما رأيت أبي قط. Yace shi bai taɓa ganin mahaifinsa ba fi janazati, in an yi mutuwa, zuwan su wurin gawa, raka ta makabarta, illa amamaha. Kullum duk ganin da yake mai, to a gaban gawa yake ganinsa. Qala, ya ce thumma ya'ti al-baqi'a, sannan wani lokaci zai yi maza maza ya wuce ya je al-baqi'a, makabartan Baqi'a wadda take kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa yajlis, ya zauna, hatta ya murru alaihi, har su zo su same shi a ina? A makabartan Baqi'a din. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال المشي خلف الجنازة. Shi yana da fahimtar cewa yin tafiya ma bayan gawa min khata'i sunnati, yana daga cikin kuskure ma sunnar da aka sami magabata a kai. Amma dai mun gabatar da bayani tun farko ko na halasci, babu wani hani da ya nuna cewa kar a yi a bayan, kar a yi a gaban. Mun fahimta ko? Musamman ma yanayin yadda muka mai da abubuwan jana'izar mu yanzu, ko jama'an ne ta yi yawa, za ka samu cewa taron yana da yawa. Wani in ya mutu za ka samu kafin a fito da gawan mutanen sun kai makabarta ma. Tarin jama'a kawai, 'yan gaban sun tafi, mutane na makabarta, daga gidan kuma mutane ne har makabarta, kuma gagawa bata isa makabarta ba. Duk yana faruwa irin wannan. To kaga wannan, in ka ɗauki fatawar cewa lalle lalle sai ga wurin da za ka tsaya, sai dai ka koma gida ko? Saboda ya halasta ko ina ana iya tsayawa. Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, Allah ya yarda da mu, yarda da ayyukan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.